Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai yadda aka saba, sunana Abida Adam, mai gabatar muku da shirin namu mai farin jini har wa yau, wadda muka saba kawo muku maudu'i muna muhawara a kai, kuna sharhi, muna ji daga gare ku. Har wa yau dai na kawo wannan maudu'i namu na yau, maudu'i ne mai amfani kuma wanda na san in an daina shi zai amfane mu, wanda kuma na san in muka guje shi duka zai amfane mu, wato son kai ko in ce son zuciya. Son kai ko son zuciya. In aka ce son kai ko son zuciya, yana nufin ya zamana yana nufin kalma ce wanda za mu iya dawowa ko zan iya cigaba? Okay. In muka ce son kai ko son zuciya, kalma ce da zan ce a zamantakewa yake cutarwa, kuma kalma ce mai illa a rayuwar mu na yau da kullum baki ɗaya, kamar ma zamanin da muke ciki. Wato son kai. Son kai cuta ce kuma guba ce wanda in ya tashi yake shafan mutane bila adadin, yake kassara mutane da yawa. Cuta ce son kai. Sannan kuma cuta ce son kai. Sannan kuma a kaso 90 cikin 100 namu na yanzu, mutanen Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, 90% ɗinmu muna da son kai, wanda guba ne kuma da yake cutar da sauran mutanen mu, wala mai arziki ne kai ko wala talaka. Ku duba ku ga a shekarun baya, ko in ce a zamanin baya, sanda duk ba wannan abun baya tasiri, a zamanin shuwagabannin mu na baya, ku ga irin ci gaban da ake samu, ko ta ɓangaren lafiya ko ta ɓangaren karatu. Dan a yanzu presently shuwagabannin da muke da shi, babu shugaban da zai zo ya ce bai amfana da rashin son kan da shugabannin mu da suka gabata suka yi ba. Babu wanda bai amfana ba, saboda mutane ne nan da ba su da son kai, suna da son ci gaban al'umman su. Amma kuma yanzu shuwagabannin mu, musamman shuwagabannin mu na arewa na yanzu, abunda suke da shi shine nan, suna da son ci gaban aljihun su da son ci gaban gidansu, ba tare da tunanin aljihun nan zai iya ƙonewa ba ko gidan nan zai iya tarwatsewa wata rana ba. Ba sa tunanin shi, kawai tunanin su ci gaban aljihun su suke tunani, ba ci gaban al'umma ba. Wanda kuma shuwagabannin mu da suka gabata ci gaban al'umma suke duba, ba ci gaban, ba ma rayuwansu ba. Ba sa tunanin rayuwansu, a'a zan rasa raina, no. Shi su shuwagabannin mu kuma na yanzu opposite to that suke, ba wannan ne a gaban su ba. Kawai su yaya za a yi in samu adadin kuɗi kaza, ko yaya za a yi in gina gida a wuri kaza, ko ya za a yi in tara gida a wuri kaza, ko ya zamana yaya za a yi a ce na mallaki abu kaza da abu kaza. Ba shuwagabannin mu kaɗai ba, haka mu ma 'yan arewa, wannan abun muna da shi a jikin mu mu 'yan arewa, wanda kuma ya zamana cuta ne nan, kamar yadda nace a farko, guba ce wanda ya kusan mamaye kaso 100 na 'yan arewa. Wanda zaka ga ɗan arewa fa in ya samu ci gaba bai ya son wani ya zo wurin. Amma da za ku duba wani ɓangare na ƙasar nan kuma, misali a ce kudanci ko yammacin ƙasar nan, za ku ga idan fa ɗaya ya zo wuri, yana son a ce ƴan uwan shi duka suna wurin. Amma in ɗan arewa ne nan, in ya zo shi shi kaɗai shi kaɗai, to baya son ya ga kowa ya zo, bai son ya ga wani ɗan uwan shi a wurin. Saboda menene nan? Guban nan da ta riga ta mamaye zukatan mu, wanda kuma muke fatan muyi ƙoƙari mu cire shi, mu magance shi, a samu rigakafin magancewa. Ɗan arewa ne fa zaka ji ya ce in jifa ta faɗa ta tsallaka kaina, ta faɗa kan kowa. An kuma ɗan arewa mutum ne nan da zaka ga in bai samu abu ba, to kowa ya rasa, ba tare da tunanin yau ni in ban samu ba, bari in yi ƙoƙari wane ya samu, zai taimake ni nan gaba. Wanda kuma su wa'incan mutanen ɗayan ɓangaren abunda suke tunani kenan, in bai samu ba yana tunanin a'a, wane fa na koko ko da ba gari ɗaya suke ba, wane ɗan jihar ta ce ko ɗan yanki na ne, in ya samu mutane na za su samu. A'a, shi ɗan arewa ba ma kai ba ma ɗan jihar su ba, ko da ɗan gidansu ne, in shi bai samu ba, ɗakin su ma kai ko ɗakin su ne, in dai shi bai samu to kowa ya rasa. Wanda kuma guba ce da yake cutarwa, muna bala'in cutar da kanmu.
Sannan kuma ilimi a arewacin Najeriya, sabida son kai, ilimi a arewacin Najeriya, ko in ce muku ilimin mu a zamanin da, za ku ga komai na ilimi yana nan cikin sauƙi. Ɗan talaka na da daman yayi karatu, wanda ma ɗan talakan su ake bi ake son su yi karatu. Amma kuma sai ya zamana a wannan zamanin namu na yanzu ya zo da akasin haka. In baka da wani, ko baka da uwa a gindin murhu, ko sai ka san wane, a'a, in ma baka san wane ba, in kana da kuɗi a aljihunka, shine nan fa zai zamana a ce ɗan ɗanka ko wani naka zai yi karatu. To me ya kawo haka? Son kan nan da muke da shi da kuma rashin kishin kanmu. Bamu da kishin kanmu, sai dai muna da selfish interest a ra'ayinmu, wanda in bamu canza ba, ba za mu taɓa zuwa, ba za mu taɓa kaiwa gaba ba. Idan shuwagabanninmu ba su canza ba, mu da muke nan a yanzu haka mu yi ƙoƙari mu canza, saboda mai mulki ba abin gado ba ne nan, kuma ana tafiya. In dai layi yana zuwa, kai da kake da burin wata rana a ce kana wannan matsayin da wani yake ciki, Allah ya yaye maka wannan guban, in dai layi na tafiya zaka kai wannan matsayin. Da fatan kuma kuna jin daɗin wannan shiryen namu, kuma kuna jin daɗin wannan maudu'i namu na yau. Dan me? Abu ne nan da yake kan cutar da mu, yake kan cutar da rayuwar mu. Kuma ba fa abu ne nan ba wai ya tsaya a iyakan masu kuɗi ko kuma menene ba, a'a. Mu karan kanmu ba mun kaman talaka, talakan Najeriya, ba talakan Najeriya, talakan arewa ba ma ya son mai taimaka mishi. Dan fa a yanzu a zamanin nan da muke ciki, zaka ga musamman da kai da wanda ake taimaka mashi da shi ake haɗa baki a je a cutar da mai taimakon. To me haka? Son zuciya da rufe ido. Yana tunanin a'a, bari in baku misali, kaman yanzu da muke fama da matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Kuna tunanin cewa manyan mu ba su san me ake ciki ba? Sun san ana fama da matsalar rashin tsaro, amma kuma ai baka jin ana zance, saboda menene nan ba zuwa ake samun manyan mu ba. Mu ake zuwa ake samu. And kuma menene ne wannan abun, ta'azzaran shi da yake ƙara yi, ta'azzaran nan da yake ƙara yi, son zuciyar mu ne yake sa yake ƙara ta'azzara. In baku misali, yau mutum za a zo a ci gari ne nan da yaƙi ba tare da an san sirrin wuri ba. Za a zo a ɗauki mutum a wuri ne nan, a zo a ɗauke shi a kai shi wuri kaza, ko kuwa har a zo a ce kayi kaza rana kaza, kayi kaza kaza kaza, ba tare da wani nashi na kusa shi ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine nan, abin baƙin ciki da ban takaicin, ƙilan wanda ma ya taimaka mawa ko yana taimaka mashi da wani abu na rayuwa na yau da kullum, an san yanayin da ake ciki a yanzu. Sai kaga shi wannan mutumin shine nan ya ba da gudunmawa wajen cutar da mai taimaka mashi. To kun ga matsalar mu kenan, mu karan kanmu talakawa, matsalar mu kenan. Mai taimaka mana, ba ma son mai taimaka mana, mun fi mu zauna wanda yake ba mu wahala, mun san wahala yake ba mu, amma eh, sabida selfish da son zuciya da ganin ɗan kwabon da za a baka da kwaɗayin abin duniya ya sa mu rufe ido mu rintse mu sa a cutar da wannan dan dai kawai namu biyan buƙata. Kuma menene ne wannan abin da zaka samu? Duk wani abin da zaka yi son zuciya a kai, zaka ga abu ne nan komin yawan shi zai zamana kaɗan.